Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Kamewa Zizi ta yi a wajen har Dija ta ɓace wa ganinta ba ta sani ba, sai da ta ƙifta idanuwanta kafin ta gabata wajen. Detective Sadiq ne a gaban madubi yana gyara zaman hularsa, lokaci zuwa lokaci yake furzar da iska. Kana ganinsa ka san fargaba ce a ransa. Agogonsa ya ɗauka da kiɗin motarsa tare da fitowa a cikin ɗakin. A falo ya yi kicibus da Khalil wanda yake zaune yana shan lemon da ya ɗauko a cikin firij. Bro, yaushe ka shigo? Ban ji motsinka ba. Ban daɗe da dawowa ba, ina ɗaki tun da safe wajen duba case ɗin da kuka bani. Ajiye shi zan yi ma, don da alama baya son gaggawa. Dama akwai wani waje da nake son zuwa. Ina ne haka da dawowarka? Ya kamata ka zauna ka ɗan huta tukunna. Babu zancen hutu ɗan uwa. Aikin da dalilinsa ya sa ne wannan karatun shi zan yi yanzu. Aiki kuma? Wane iri? Jim Khalil yayi kamar mai tunani kafin ya miƙe daga kan kujerar. Manta kawai ɗan uwa, in lokaci za ka san menene, amma yanzu ba zan iya faɗa maka ba. Yanzu ina za ka je? Na ga ka sha sabin kaya. A sani na dai ban ji wani biki kwanan nan ba. Dama zan je wajen Sabriya ne. Ko za ka raka ni mu tafi tare? Don ji nake kamar na je kamar kar na je. Wace ce kuma Sabriya? Oh, Amara kake nufi. Gaskiya Sadiq, ban yi maka alkawari ba. A yadda na sake karanta abin da suka yi, ba zan iya haɗa ido da ita ba yanzu. Ka san yanzu case ɗinsu na hannuna. To zan iya kama ta Sadiq, don saboda kai ne ka ji na yi shiru ban kawo maka zancen ba. Babban abin da yasa ban kama su ba kuma so nake na kamo babbar. Sannan na haɗa ta da zargin da nake da mabaraciya. Saboda na san tunda tana matarka to ba za su gudu ba. Amma hukunci dole sai sun fuskance shi, ko da kuwa iyayena ne ko naka Sadiq. Yana maganar ne cikin dakewar murya, tamkar ba Khalil ɗin da ya sani ba a jiya, wanda ya karɓi kukansa tamkar zai taimaka masa, amma ya sanja zuwa mai tsaurin ra'ayi. Jijjiga kai Sadiq yayi tare da cewa, Amma ka ce za ka taimaka min wajen fitar da ita daga wannan halin. Babban matsalar ga ciki a jikinta. Mai zan ce wa ɗan idan ya ji mamarsa ta taɓa shiga kurkuku? Ba kai ba ne wannan Sadiq. Ya kamata ka dawo daga kogin giyar soyayyar da ka shiga. Bai dace mai bincike irinmu ya faɗa zurfin soyayya kamar haka ba, saboda za a iya amfani da hakan a cutar da shi kamar yadda aka yi maka. Kar ka manta tun farko fa ta aure ka ne domin manufarsu ba don tana son ka ba. Sannan 'yan biyunta ta sha zuwa gidan nan domin neman bayanai, amma duk da yanzu ka san hakan ba ka yi komai ba. Burinka shine ka yi amfani da aikinka wajen kuɓutar da su, saboda matarka ko kuma ɗan cikinta kar ya ji labarin ka saka uwarsa a kurkuku. Khalil, na san abin da nake ban kyauta ba. Tun ranar da akan idona Kairiya ta fita daga ɗakin bincike, ba dan komai ba dan na zama mai rauni saboda soyayya. Amma hakan ba daga ni ba ne, babu yadda zan yi ne. Soyayyar da ta shayar da ni ne ta riga ta kama dukkan ilahirin jikina da kuma jijiyoyin jikina, har ta kai ba zan iya jure rashin ta ba. Ka taimake ni. Kar ka sake min wannan roƙon Sadiq. Lokaci yayi da za ka dawo hankalinka. Da Detective Khalil Muhammad kake zance, wanda akan aikinsa zai iya harbe kowa nasa in dai akan aikinsa ne. Jiya aikin ba a hannuna yake ba, amma yanzu a hannuna yake. Don haka sai inda ƙarfina ya ƙare wajen ganin sun kankare hukuncinsu kamar yadda suka manna laifinsu. Wannan alkawari ne. Shawara ɗaya zan baka shine kana da damar ganinta a yanzu kafin bincike na ya fara a kanta. Gargaɗi na shine kar ka bar su su gudu, domin ka san hukuncin matar da ta gudu ko? Kai zan kama a matsayinta. An faɗa musu ɗaukar doka a hannu don an yi maka abu shine daidai? Inda haka ne da na daɗe da aikata fansata shekara 10 da suka wuce.
Ya ƙarasa magana yana cije baki tare da fasa kofin gilas ɗin da yake hannunsa. Jini ne ya fara ɗiga a kan tiles ɗin, amma ko kaɗan bai kula da shi ba, saboda hankalinsa baya wajen. Takan glass ɗin ma ya taka ya bar wajen. Zara ido Detective Sadiq ya yi yana jin furucin Detective Khalil ɗin, duk da bai yi mamaki ba na halayyar tasa, amma kuma ya yi mamakin yadda ya ɗau zafi a kan lamarin. Har ya juya zai koma ɗaki, sai kuma wata zuciyar ta ce masa gwara ya je, saboda ko bai je ba ma a cikin lokacin da Khalil ya ɗeba masa za su ƙare. Don tun da ya ce zai tabbatar an yi masa hukunci, to babu mai hana shi. To masu sauraro, mu koma gidan su Sabriya, ko kuma in ce Kairiya, ko kuma in ce Inno. Ɗan wake ta saka a gaba tana ci wanda Inno ta yi mata. Da ba dan ɗan wake ba ne, yadda take cikin jimamin rashin mijinta ko kallonsa ba za ta yi ba, amma tun da sun san ba za ta iya jura ganinsa ba, ba ta ci ba, shi yasa suka yi mata shi. Fadila ce ta shigo da gudu, Dr. Nawara ta ɗauko su daga makaranta, saboda kusa da inda yanzu take aiki ne bayan ta bar asibitin Dr. Bukar. Anti Sabra, mijinki yana waje, wai mu faɗa miki. Zumbur Sabriya ta miƙe tare da kallon Dr. Nawara da alama neman ta gaskata mata zancen take. Daga kanta ta yi tare da murmushi, da alama kenan gaskiya ne. Yatsun hannunta masu maiƙon mai da yaji ta suɗe tare da ɗaura ɗan kwalin kayanta. Har cikin zuciyata ina son ya zo, amma fargabar zuwan ta fi son zuwan yawa. Gani nake kamar zai sake ni Anti Nawara. Ba na son na rasa shi, ina son shi sosai. Hawaye ne ya fara zariya a kan fuskarta. Kairiya ce ta zo da waya a hannunta, suna video call da Kamriya. A wajen wani ruwa take mai kama da lambu, da alama ina ga hostel ɗinsu ne. Sabra, gashi, in ji Kamriya. Ta ce ki nutsu, kar ki saka damuwa a ranki, sannan ki je ki ji da mai ya zo. Karɓar wayar ta a hankali suna kallon juna ita da Kamriya. Sabra, na san za ki iya, ki dinga saka hakan a ranki, ki je kar ki ɓata masa lokaci. Idan wani abu ya faru ki kira ni, zan yi magana da shi, kin ji? Ɗaga kai ta yi kamar wata kurmiya, yau kam surutu da kwanene sun kau babu su. Hijabinta ta ɗauka, fuskar nan a koɗe, ta hanyar ƙofar gidan. Ƙirjinta sai dukan tara-tara yake yi. Daga nesa ta hango motar tasa a ɗan gaba da gidansu. Cikin sanyi take tunkararsa, kanta a sunkuye, har ta isa wajen motar. Murfin ƙofar ta kama ta buɗe, amma kuma zura ƙafar zuwa cikin motar shi ya gagare ta. Ki shigo mana, ko anan za ki tsaya? Detective Sadiq ya faɗa cikin dakewa, wanda hakan ya ƙara saka ta cikin razana. Sakin murfin motar ta tare da shigewa, kana ta mai da shi ta rufe. Sun ɗauka minti 6 babu wanda ya ce komai. Shine idonsa ƙyam yana kallonta, amma ita kam glass ɗin gefenta ta zuba wa ido. Yaushe kika zama kurmiya, ko gaisuwa babu? Ye, na'am, ina wuni, ya hanya? Lafiya kalau, ya gida da suka riya? Shiru ta yi bata amsa masa ba, don ta san ya karanta littafin. Me yasa na zo gida a ranar na tarar baki nan? Shin na baki izinin tafiya gidanku ne? Maganar ce ta zo mata a bazata, wanda hakan ya sa ta rasa mai za ta ce masa. Kafin ta bashi amsa, wayar da ke kan cinyarta ta yi ƙara. Tana ɗauka ta ga sunan Kamriya. Da kaman ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta ɗaga. Ba ta bari ta fara magana ba, ta fara magana ta ce, Sabra, ki bashi wayar, za mu yi magana. Na ji, amma ki ɗan. Kafin ta gama maganar, Kamriya ta kashe wayarta tare da kiran ta Sadiq ɗin. Shi ne bayani. Ɗauka yayi domin ya ji mai za ta ce masa. Malam Sadiq, barka da rana. Kana magana ne da Kamriya, ‘yar uwar matarka Sabriya. Batun abin da ya faru a tsakaninmu, na san za ka ji babu daɗi, amma ka yi haƙuri, ba mu yi niyyar cutarwa a gare ka ba. Sannan ina mai tabbatar maka da gaskiya Sabra take zaune da kai, duk da shi auren da wata manufa ta yi. Duk wani laifi da muka yi maka, har da na wanda ya faɗa kansu, duk laifina ne, kuma na yi maka alƙawarin ina gama abin da nake zan miƙa kaina gare ku. Amma don Allah karka ce za ka saki Sabriya ka maida ta ƙaramar bazawara. Sunan wani littafi na ƙawata Umma Najima. Amma da insha Allah za mu nemo wannan littafin mai suna Ƙaramar Bazawara domin mu karanta shi. Dan da gani littafin zai ba da citta. Kar ka maida ta ƙaramar bazawara, na roƙe ka. Na ji, to idan kin gama magiyar, batun kama ki kuma yanzu kes ɗin ya bar hannuna. Ki iya ƙoƙarinki domin ina mai tabbatar miki kin kusa zuwa hannu.
Wannan ba abin damuwa ba ne idan har ba za ka yanke alaƙarka da Sabriya ba. Dama ni na shirya ranar ƙin dillanci. Kashe wayar ta yi daga haka, ba za ta sanja ba dai, ya faɗa a ransa. Kallon Sabriya yi wacce ta yi zuru-zuru. Shin waye ya ce miki zan sake ki ne? Kowa yake ta min magana a kai. Dama haka kika ɗauki alaƙar mu? Ta warware a abu irin wannan? Ba zan rabu da ke ba Sabriya. Sai ma na yi alƙawarin taimaka miki, amma ba za ki sake min irin wannan ba. Kin yi na farko, kin yi na ƙarshe, kin yadda? Maimakon bashi amsa, faɗawa ta yi kansa tare da ƙanƙame shi tana shakar ƙamshin turarensa wanda ta yi mugun kewa. Kai haƙuri mijina, farin ciki na. Hakika yanzu na san kai nisa a zuciyata da ba zan iya jurar rashin ka ba samu. Sunanki ya yi min daɗi, Sabriya, mai haƙuri yake nufi, amma tawa Sabrar dai a hankali. Dariya ta saka tare da haɗa bakinsu waje guda da sauri, don dama ta yi kewarsa ba kaɗan ba. Sake rungume ta yi bayan ya raba bakinsu, baya jin zai iya rabuwa da ita. Duk da na san ba zan aikata daidai ba, amma zan iya ƙoƙarina wajen kuɓutar da ke daga tarkon ɗan uwana. Ina son ki sosai Sabra. Disatif Sadiq ya faɗa a cikin zuciyarsa lokacin da yake shafa bayanta. Thomas sauraro, mu koma ɓangaren mabaraciya, wato Dija. Da safe da Dija ta tashi, aiki suka hau na wanke-wanken da Salaha ta ce ta taya su. Ita dai har yanzu bata ga Hajiya Saratu ba, saboda lokacin da suka zo ranar ta tafi gidansu masarautar Gombe. Babanta wanda shine wazirin garin ya rasu, yayanta ya hau, yau ake bikin naɗa shi da kuma rawan gado. Yau za ta dawo, shi yasa su Salaha ma da ba sa girki yau za su taya su Lami. Bayan sun gama wanke-wanken ma wani aikin daban suka fara na gyaran kayan miya. Dija ce ta kalli Salaha tare da cewa, masarautar nan ta bani mamaki, ban ga ɗa ko guda ɗaya ba wanda yake ɗan sarki a gidan nan. Tunda na shigo, bayan an san gidan sarauta da yara. Akwai yara duk da ba sosai ba, abubuwa da ya faru shekaru 10 da suka wuce su ne suka haddasa rashin wasu daga yaran gidan. Hajiya Fulani ‘ya'yanta dama huɗu ne, babban shine Yarima Junaid. A ranar da abin ya faru, aka neme shi sama da ƙasa aka rasa. Wasu suna cewa ma ya mutu, wasu kuma sun ce mahaifinsa ne ya tura shi karatu ƙasar waje. Amma dai kowa yana zaton ya mutu ɗin ne. Sai mai binsa Nana Khadija, ita kuma ta yi aure a masarautar Zaria da 'ya'yanta huɗu. Na uku shine Yarima Mubarak, wanda tun a ranar da ya faɗi har yau bai sake motsawa ba, kuma da ransa. Ɗan autanta shine Jalal, idan na ce miki halayyarsa kar ki so ki tona ma. Yaro ne mai ji da kyau, sarauta, sangarta da kuma ƙuruciya. Duk abin da zai miki a gidan nan babu wanda zai kalla bari ya ɗau mataki, ciki kuwa har da mai martaba. Zaman lafiyar ki shine kar ki shiga harkar sa sam. Sai kuma 'ya'yan Hajiya Saratu, ita 'ya'yanta guda uku ne kuma dukka mata ne, sai autanta shine namiji. Daga Madina sai kuma mai sunan mahaifiyar sarki wato Ruƙayya, ana ce mata Amal. Ita Madina tana makaranta a BUK aji biyu, ita kuma Amal tana secondary SS2. Sai kuma ɗan autanta Abdulsalam mai shekara 15 yana JSS3. Dukkansu suna Emirate Nursery Primary and Secondary School. Shi da Amal tare suka tafi da Hajiya Saratu masarautar Gombe, garin kakanninsu kenan. Yau idan suka dawo zaki gansu. Na ji batunki, amma ki faɗa min ita Hajiya Fulani daga wani gari take ko kuma wace masarauta? Ita ba jinin sarauta ba ce, sai dai mahaifinta babban malami ne kuma hamshakin mai kuɗi a garin Maiduguri. Su ɗin ainihin 'yan shuwa ne masu ji da kyau da kuma kuɗi. Na ji an ce a Dubai suka haɗu da sarki lokacin yana karatu a can. Yana gabanta a makarantar, a can suka zauna bayan an yi aurensu har suka haifi Junaid a can. Jijjiga kai Dija ta yi, tana ajiye dukkan wani silin bayanan da ta ji daga bakin Salahan. Sai wajen ƙarfe 1 na rana tukunna suka gama shirya komai. Warwas Dija ta yi a ɗakinsu tana sauke ajiyar zuciya dan daga gani bata saba irin aikin ba. Kai wallahi dole ma na gama abin da ya kawo ni na tafi irin wannan wahala. Ita kaɗai take mitar, babu kowa a wajen bare ya taya ta. Daga baya ne Salaha ta zo musu da abinci suka ci kafin suka yi sallah. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bacci ya ɗauke ta, ta jiyo hayaniyar algaita da kuma ƙarar motoci. Tashi ta yi, kana ta leƙa ta windo, wanda ya daidai da shigowar motoci guda shida cikin farfajiyar gidan.
Ina ga tawagar Hajiya Saratu ne ta dawo kenan, Dija ta faɗa a ranta. Tashi ta yi ta fito daga ɗakin Hajiya Saratu. Fitowa ta yi daga mota za ta shiga cikin gidan. Baƙa ce ba sosai ba kuma ƙatuwa, amma hakan bai hana mutum ya ga kyanta ba. Murmushi take suna gaisawa da su Yadu Kalami suna mata sannu. Tun daga nan za ka ga fahimtar juna da kyautatawar da ta yi wa ma'aikatan nata. Su Amal ne ke binta a baya, ita tana sanye da wani yadi maroon doguwar riga. Shi kuma Abdulsalam ƙananan kaya ne a cikinsa, dukkan yaran kuma farare ne. Sai kuma suka ɗauko kamanninta, ubansu mai martaba suka yi a farin fata. Waya ce a hannunta tana dannawa tana yatsa na fuska irin nasu na 'yan masu iko. Sai da Kwalami sai gaishe ta suke suna washe baki, amma ko kallon su bate ba. Shi ma Abdulsalam ɗin bai kula su ba, ya wuce kaman wanda suke jin haushin su. Takaici ne ya shaƙi Dija da take gefe, bata san lokacin da ta ciji fatar bakinta ba. Dawakai aka shigo da su uku da wani matashi mai kula da su, yana ɗaya daga cikin gadonta da aka raba musu. Bayan komai ya lafa ne ya duka Lami ta shigo ɗakin su Dijan. Ke Dija, zo mu je ki gaida Hajiya, ta dawo daga gidansu. To kawai ta ce tare da bin bayanta. Ko ba komai dama tana da buƙatar ganin wajen sosai. Falo na biyu suka shiga bayan na ɗaya wanda tun farkon zuwanta ta san shi. Waya take tana zaune akan kujera. Kan Amal kuma yana cinyanta, tana wani turjewa. Wai sai an bata mota ta fita wajen ƙawayenta ta ce musu ta dawo. Sauke wayar ta bayan ta yi sallama tare da kallon Amal ɗin. Ke, ba na son sakarci fa Amal. Babanku baya son wannan fitar akai-akai. Hakan ma ki ɗauki mota, idan za ki je direba ya kai ki to. In kuma ba za ki je ba, kar ki ƙara yi min maganar. Direban mu ya tafi garin su. Ki je Salim da muka taho da shi, direban su Umma, a can ya kai ki, tunda ya ce ya san garin. Tashi ta yi tana turjewa ta fita a falon. Duk abin da suke, Dija ta zuba musu ido tana kallon ikon Allah. Lami, mai kika ce ma? Eh dama Hajiya, yarinya ce na zo da ita, tana son aiki a nan ne sai muka taho tare. Ayya, ba laifi ai, ya fi zaman banza. Bata iya gaisuwa ba ne? Sunkutar Talami ta yi tana haɗa fuska, wanda hakan ya sa Dija murmushi tare da cewa, ranki ya daɗe, baki bani damar gaisuwa ba ne. Ina jiran ki bani izini ne. Ina wuni, ya hanya, an dawo kalau? Ta faɗa tare da durƙusawa a ƙasan kafet ɗin. Mamaki abin ya ba wasu Hajiya Saratu. Amsa gaisuwar ta yi cikin sake murya kafin Dija ta koma ta zauna. Sannan ki da zuwa, dama Amal tana neman mai kula da sashenta, idan za ki iya sai ki dinga gyara mata. Dan na ganki kina da tsafta da kuma hankali, da alama za ku shirya. Ɗaga kai Dija ta yi tare da cewa ba matsala, zan iya insha Allah. Kallonta ya duka Lami ta yi da mamaki, ba ita ta ce ba za ta yi aiki a nan wajen ba, mai kuma ya kawo ta wajen? Wani ne a zaune a kan bakin mota, ya naɗa hannu, sai zuba surutu yake ga wanda yake sunkuye yana ɗaura dawakai a rumfarsu. Shi na tsugunan ne kaɗan-kaɗan yake ba wa na kan motar amsa. Kana ganin fuskarsa ka san surutun ya ishe shi, sannan kuma bai saba da shi ba, ƙoƙari kawai yake. Wai Imran, baka jin mai nake cewa ne? Ina jin ka mana, mai kake so na ce? Ni da yanzu na zo masarautar, ta ya zan san mai kake faɗa? Kai da ka sha zuwa ba yau ne zuwanka na farko ba. Haka ne kam, na sha zuwa wajen nan sosai, amma na yi mamaki da aka ce maka ka dawo aiki daga Gombe zuwa nan kuma ka yarda. Aikin kuɗi nake a can ma, ba garinmu ba ne. Nan ma kuma ba garinmu ba ne, aikin kuɗi zan yi. Menene bambancin a ciki? A'a babu kam, idan ka gama gyara musu muhallin za mu ɗan zaga gari. A'a ba zan je ba, ina son na ɗan huta kafin gobe na nemo musu abinci. Amal ce ta tunkaro inda suke tare da sauke idonta a kan Salim ɗin. Hakan ne yasa ya ba da hankalinsa gare ta tare da barin zancen da suke da Imran. Ran Gimbiya ya daɗe, ‘yar sarauta jinin sarauta, gaba salama baya salama, da fatan gajiyar tafiya ta bi jiki. Ya faɗa yana ɗaga hannu, wani murmushin jin daɗin yabon ta yi masa tare da kallon Imran wanda ko ɗagowa daga aikin da yake bai yi ba bare ya kalle ta. Wannan kuma fa, shi baya gaisuwa ne ya yi banza da mutane? Gimbiya, kin san sabo ne a gidan nan. Shi ne mai kula da dawakan da aka taho da shi, kuma shi ne dan yana sabo ya fi ƙarfin gaisuwa? Ko ba komai, ai ƙasan mu yake.
Miƙe waye daga wajen dawakan tare da kallon Salim wanda har yanzu yake kan motar. Salim, ni zan shiga ciki, sai na ganka. Da ya zo wucewa ma ko kallon Amal ɗin bai yi ba, kamar an ajiye masa dutse. Tsuke baki ta yi tana biyansa da kallo. Kyakkyawa ne ajin ƙarshe, da ba don wahalar duniya ba da kuma halin rashi ba, bai kama da wanda zai kula da dawakai ba. Salim ne ya kaɗa mata makulli kafin ta dawo daga kallonsa. Ɗan rainin hankali ne, shi ba kuwa ba, amma yake nuna min takama. Ki rabu da shi, ni da na san shi ba da daɗewa ba ma haka nake zama da shi. Ai kuwa sai na koya masa hankali. Ba za ki iya ba, ki bar kaza cikin gashin ta, gimbiyar Katsina. Oke, manta kawai, dama unguwa za ka kai ni. Idi baya nan, ya tafi gidansu. Bar na je na shirya nan da minti 30. An gama, ranki ya daɗe. Juyawa ta yi ta bar wajen tana jujjuya ɗan ƙaramin kunkuminta, a dole sai an gan shi ko baya nan sosai. Duk abin da suke akan idon Dija wacce ta zo wucewa za ta koma muhallansu daga wajen Hajiya Saratu. Murmushi ta yi ganin abin da wanda aka kira da Imran ɗin ya yi wa Amal. Haka kawai ta ji ya burge ta da halayyarsa ta ƙin ɗaukar raini. Dan ta tsani ganin mutum yana ƙaskanta kansa don ba shi da komai. Ya manta da darajar da Allah ya shi ta yansa mutum kuma iri ɗaya da wanda yake kwantar da kai gare su. Ke Zainabu, kin tabbatar wata ce a cikin gidan nan ta faɗa miki cewar maganin ya ɓaci? Ba malamin ba ne ya faɗa miki ba? Eh, ranke daɗe, na rantse da Allah wata ce ta faɗa min, kuma a gidan nan take. Saboda na gaskata zargin hakan yasa na je ga malamin, shi ma kuma haka ya faɗa min. Hatta wanda ya ɓata maganin sai da ta faɗa min, kuma bayanin daidai da wanda malamin ya faɗa min. Numfasawa Fulani Atika ta yi tare da ƙara miƙe jajayen ƙafafunta wanda wasu mata guda uku suke matsa mata. In haka ne, zan so na ga wace ce wannan yarinyar. In dai a ranar da ta shigo gidan nan za ta iya faɗan wanda ya ɓata magani bayan ba mutum ba ne, to lallai tana da baiwa a jikinta wanda muke buƙatar ta. Ki tabbatar kin kawo min ita nan na ganta. Sannan na ji mai take takama da shi, duk da na san ita ɗin ba komai bace a kaina. An gama, sarauniyar Katsina. Wani banzan mulkin Katsina mai za a yi da shi? Ni da nake mulkar tsibiri na wani kaina a ƙasar Australia, mai zan yi da wani takurarren mulkin nan? Duk da haka kuma matsayina na sarauniya ko ban karɓa ba, babu wata malukiyar da take doron duniyan nan da za ta iya karɓa. Walau aljana ce ko mutum, sai dai idan bana numfashi. Kirari matan wajen suka fara mata, wanda hakan ya fara kambaba mata kai. Ki kira min ita da daddare, don gobe nake son barin ƙasar, zan tafi. Ya ishe ni haka, akwai mitin da nake da shi. Cikin sauri, jiki na rawa, Zizi wacce sunanta Zainabu ta tashi tana cewa, an gama ranke daɗe, zan cika aiki yadda kike son sa. Da sannu Yarima Mubarak zai tashi da ƙafafunsa. Dija ce ta fito daga ban ɗakin Amal da ta wanke mata. Sa'ar ta ɗaya ma babu datti sosai. Da ba ta jin za ta iya. A falon Hajiya Saratu ta haɗu da ita Amal ɗin ta dawo daga anguwar wajen magariba. Ke, me kike yi a ɗakina kuma ba tare da izini na ba? Ki tambaya Jiya, za ta faɗa miki dalilin shiga ta ɗakin. Dija tana gama magana, Amal ta ɗauke ta da mari. Har ina miki magana mai kike a ɗakina, kina ce min wai na tambayi Hajiya? Ni ban isa na tambaye ki ba kenan? Jakadiya ce ta shigo falon, da alama sarki ne aiko ta wajen Hajiya Saratu. Uwa uwa sarakai, mai ya faru na ga kina fushi? Bani jakadiya, wannan ɗan rainin hankalin ce take gaya min magana mana. Kallon Dija jakadiya ta yi tare da taɓe baki. Ke kuma wani ganganci ne ya ɗebe ki da yin hakan? Halake sabuwa ce, baki san gidan sarauta ba. Da haka ta shige turakar Hajiya Saratu bayan ta nemi isu. Kallon Amal Dija ta yi tare da dafe kuncinta. Babban abin takaicin ta san tafi Amal nesa ba kusa ba, amma kuma ta ɗaga hannu ta mare ta don rashin tarbiya. Kawai ta ce tare da gocewa ta gefenta ta bar wajen. A hanyar komawa sashen su ne tana cikin duniyar tunani kawai ta ji ta bugi mutum a gabanta. Saurin razana ta yi tare da ɗago idanuwanta don ganin waye.
Ban
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.